Bismillah rahman rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sallah, barkanmu da saduwa cikin shirin namu na barka da sallah ko yaranmu manyan gobe.
Eh, na'am, ya manyan gobe.
Sannan a cikin shirinmu na yaran ma'idi, yaran ma'idi.
Na'am, a cikin shirin Idi gaskiya ne. Idi na.
Muna muku barka zuwa, muna fatan abokananmu dukka sun yi sallah lafiya. Ga abokananmu na nan kuma gaba ɗaya suna taya ku da barka sallah. Za ku ce musu barka da sallah ne su ma ɗin?
Ce ne ku ce kuna masu farko barka da sallah.
Kowa ya musu barka da sallah.
Eh, na'am. Barka da sallah.
Barka da sallah.
Da fatan kowa ya yi sallah lafiya.
Da fatan kowa ya yi sallah lafiya.
To bari in ba na kusa da ni.
Na'am.
Malam Habibu, za ka ce barka da sallah? Malam Habibu yau ba shirin magana. Ki ce musu barka da sallah. Kowa ya sallah.
Barka da sallah.
Muna fatan kowa ya sallah lafiya.
Muna fatan kowa ya yi sallah lafiya.
To Allah ya maimaita mana, Allah ya a kai Malama Zakiya, fara yi wa abokanmu barka da sallah.
To Allah karɓa mana barka. Alhaji Husaini na wancan ga Malama Zakiya tukunna. Barka da sallah.
Yawwa.
Barka da sallah.
Na'am, da fatan an yi sallah lafiya.
Da fatan an yi sallah lafiya.
Allah ya maimaita mana na baɗin. Allah ya maimaita mana
Allah ya maimaita mana.
na baɗin baɗaɗa lafiya.
Babu da lafiya.
Masha Allah, ka san Hausa ce.
Ka mata kana yi wa ba a ran mashi yayi.
To yawwa kai ma. Barka da sallah. Kai ka.
Barka da sallah, da fata kowa ya yi sallah lafiya.
Barka da sallah.
Na'am, Allah ya maimaita mana.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Yan uwan yara manyan gobe, ga muna cikin shirin barka sallah. Kamar yadda muka alkawari za mu zo muku insha Allah a cikin sallah tare da abokananmu. Gashi nan mun cika alkawarin mu.
Na'am.
Sannan muna son da kowane shiri kai tsaye yana zuwa muku daga nan Africa TV 3. Za ku iya kallon mu ta hanyar wayoyinku Android ko kuma ta Facebook ɗinku shafin zumunta ko kuma ta www.africatv.sd za ku kalle mu live, ko kuma a YouTube za ku kalle mu.
Na'am.
Sannan za ku turo mana da bukukuwan sallan ku da bidiyon barka da sallan ku mu sa so da mu sa ƴan uwan mu yara manyan gobe su ma su taya mu barka da sallah.
Na'am. Gaskiya ne, musamman a wayannan ranaku na sallah da muke ciki, musamman a kuma irin ƙasashen da sallah takan ɗauki dogon zango.
Muna nan muna jira sai mutum. Yawwa.
Misali kamar mu ce a Kano, kaga mu a Kano muna da yara suna gwangwajewa gwangwajewa, ina ga fiye da kowace jiha a ƙasar Najeriya.
Kwana nawa kuke?
Akai kwana 5 muke cif, ko in ce 6, ko in ce sati ma dai, ko in ce sati ma a taƙaice.
Kwana 5, kaga mu kwana 4 ne. Mu kwana 4 ne.
Don kullum yara akwai wani shiri na musamman. Saboda me? Kai to shikenan dai na yi shiru, za mu zo kan wannan bayanin.
To shikenan ba laifi.
Eh, na da fatan dai yaran mu yauwa kuma
Sannan layin mu zai zamto a buɗe. Turo a duk wanda ya kira zai shiga. Tun yanzu mun buɗe layin mu, za ku kira ku yi barka da sallah, ku sai da gaishe gaishen sallan ku, kuma ku taya murna, kuma mu taya abokanan mu murnar sallah.
gaskiya ne. Na'am. Na'am. Gaskiya ne, sannan kuma ku yi mana bayani akan irin yadda sallah ta kasance, yauwa yadda sallah ta kasance muku a wuraren da kuke.
Shi ga abokina ɗaya nan shi yayi shiru sosai sosai.
Na'am, to Allah ta'ala ya maimaita mana, ya kuma sa mu ga ta baɗan baɗan ba ɗa ɗa ɗa.
Ba ɗaɗa. E ɗa ɗa.
Kai in ka ce da ɗa kaɗan ɗa da yawa, ko ba haka ba ne abokina?
Ko?
Ko kai ta baɗan ba ɗa ɗa kawai kake so?
Shi wannan abokin na kan ba jin Hausa ba.
Kai tsohon bagware ne da kake ganin shi wannan ɗaba ne.
Kana jin Hausa? Eh?
Ah, kai shi ai baba.
A to ɗaya ba shi yana jan su zan gwada shi yanzu.
Yawwa, eh, yanzu yi mana bayanin ya sallah ta kasance maka a nan ƙasar Sudan, sai ka gwada mai cewa ka iya Hausa. Ya sallah ta kasance maka kai dai a nan Sudan kai sallah ko?
Ka ban labari yadda ka yi sallah.
Yawwa, a Sudan a kuma cikin garin Khartoum. Haka ne? Yawwa, gaya ma.
Da na je masallaci, na yi sallah, na dawo na yi wasa, na ci abinci.
Yawwa to.
Bayan na ci abinci, na je na yi kwanta na yi bacci. Da na tashi na je masallaci. Bayan na tashi na je masallaci. Sai lokacin maghrib ya yi, na tashi na ƙara zuwa maghrib, sai na yi bacci, shikenan.
Shikenan ranar ta wuce.
Shi kenan. Ka wannan yau sallar taka sai hankali.
Ta amma ina dan ma sori kaɗan. Kai duk irin hidindimun sa a tukunna ma dai ka ci tuwon sallah?
Tuwon sallah.
Eh, abincin sallah da ake.
Ka san me tuwo? Wani abu ne mulmulalle.
Gaya.
Na sani.
Yawwa, to
Ka sani?
Masa na ci.
ka ci tuwon sallah? Yawwa, ka ci tuwon sallah.
Ah, shi ma sa ya ci.
Ya ci tuwon sallah.
Ai ya ci wani sallah sosai.
Masa ai ita ce babban abinci. To amma yana kai tsaye Malam Ammar. Kana wani kallo na?
Tana so ta yi magana ne.
To kike akwai maganganu da yawa, akwai yanda ta yi sallah.
Ka san ƙawata ce tana so ta ba mu labari yadda ta yi sallah ne ko?
To ina kai tsaye dan uwa Malam Ammar ba ta yi mana bayani ita ma akan yanda ita ma ta yi sallah.
To shikenan bari in baki. Ba mu labari yadda kika yi sallah.
Yanda sallah ta kasance miki a nan ƙasar Sudan.
Da na tashi da safe,
Na'am. Gyara zaman ki sosai murta. Na'am.
da na tashi da safe, na je masallaci
Na'am.
A ina wani masallaci ka yi sallah?
jami'a.
Jami'a Ifriqiya, ma'ana jami'a ƙasa da ƙasa kenan.
Jami'a Afirkiya kenan. Eh.
Masha Allah. Bayan nan sai kuma me?
Na yi sallah,
Sallar Idi ma'ana.
Na je da muka je gida.
Na'am.
Na je na yi bacci.
Na'am.
Da na tashi, na je na yi alwala na yi sallah.
Na'am, masha Allah.
Bar sauran. Sauran kya ba mu labari daga baya.
Yawwa, za mu dawo ki tuno, ki tuno. Yawwa, to haka ne, ƙwarai ko. To ga yar uwa Malama Zakiya.
Malama Zakiya ta ba mu labari da ta yi sallah.
Malama Zakiya na ga ita ma ta kagu, baka ga har wani tsuru ta haka ba, saboda jira take ko in ba ta mana bayanin yanda ta yi sallah a ƙasar Sudan.
Jira take a ba ta yi mic.
Haka ne? Kin taɓa yin sallah a ƙasar Sudan? Ko wannan ne shine farko da kika fara yin sallah a nan garin? Sallar Idi. Eh, wannan ne farkon sallar Idi da kike a nan Sudan, zaki iya ba mu, ko kuma a kin yi sallah da yawa ta Idi a wasu wuraren daban-daban? Ko baki gane ba? Dan yi mana bayani ya kike da safe farko jiya, me kika yi jiya?
Na farko. Kin je masallacin Idi? A ki yi magana.
Da yi magana ga yawa yara abokanmu, gaya musu.
Eh ko a'a, ki ce na je masallacin Idi.
Na je.
Yawwa, Kin yi sallar Idi ko?
Kin je masallacin Idi? Kin yi sallar Idi.
Tare da wa kuka je? Tare da Abba ko?
Tare da mama.
Yawwa, ke tare da mama kuka je masallacin Idi, masha Allah. Da kuma wa?
Habibu.
Yawwa, da kuma Habibu.
Kai ma ka je Idi?
Can, kai ma ka iya je sallar Idi ko? To bayan nan fa da kuka dawo sai kuka yi me? Eh, da kika dawo bayan nan, da kika dawo kuka dawo gida bayan an yi sallah. Kun saurari huɗu ba ma tukunna?
A?
Kun saurari huɗu ba wannan wa'azi da liman yake yin an idar da sallah? Yawwa, bayan nan kuma sai kuka dawo
Bayan muka yi sallah muka je gida.
Na'am. To sai kuka yi mai kuma a gida?
A dawo ta ci naman ka ci nama.
Kin ci da naman sallah ko? Yawwa, ni na sani ai daga ganin Malama Zakiya ai ai shine baka ga yau masha Allah ba?
Kai, in ba ci nama, ai ba sallah ba.
Haka ne? To masha Allah, jazita khairan. To bari mu karasa kan dan uwa, na san shi ma yana ɗauke da bayanai da yawa da yawa ga yan uwa.
Aboki ka gaji?
Aha. Kai ma gaya mana ya kai taka sallar kafin in dawo kan wancan abokin nawa ya mana bayani. Ina ranka? Ga abokina can wancan butunan nan.
To babu labarin sallah. Yanda kai sallah kai.
Ni da na tashi da safe na yi wanka na sa kaya sai muka tafi masallaci. Bayan mun dawo daga masallaci na yi bacci. Na tashi a zahar yayi. Sai na tafi muka yi sallah muka dawo.
Na'am.
Sauran ina ta game a kwamfuta.
Game.
Masha Allah, eh kaga yayi sallah. Ƙwarai ko. Masha Allah. To amma
Yanzu Malam Hussein game ka ta yi?
A kai kuma banda kai ba sallah bace ba?
Game.
A yau da sallah dan ma bai ce ya je ƙwallon kafa ba?
To ani ban game din ba ne, shi yasa nake
Awo, to kai bakin ciki kake baka je ka wannan ba. Ni a to amma Malam Ammar, na ji dukkanin su cikin su sun yi wani bayani, za mu so su yi wa masu sauraro ko kallon mu dan bayani wai me dalilin in an dawo a je ai baccin nan ne? Ka fa ni ma fa in ban manta fa jiya.
Gaskiya fa an yi an yi bacci.
Wallahi jiya
A to ka san garin namu, mu garin da muke akwai zafi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, musamman a wannan kwanakin.
Sannan kuma ba a fita da rana.
Yawwa, to haka ne, dan ka gani ma fa jiya Malam Ammar, jiya tun da na dawo daga au, na ce Juma'a, tun da na dawo daga sallar Idi na kwanta, ni na tunanin jiya baccin mutuwa ne ma ba. Ban tashi tashi ba.
Ka ce ka ji ƙanshin ƙarƙashin ƙasa.
Aha, ka je kawai bari. To amma ina ga Malama Suwaida ita ta fara cewa ta je ta kwanta ta yi bacci. Ko Wai me yasa kike bacci?
Me yasa ma kika yi bacci?
Ga ya masu kallon.
Zauna. Me yasa kika je kika yi bacci?
dalilin baccin da kike je?
Saboda na gaji.
Kin gaji? A gaba je masallaci?
A kafa?
A'a.
A me kika je?
Mashin.
Mashin? Kika tuka mashin?
A'a.
A'a.
To
To mashin ya tuka kanshi da kanshi?
Eh.
Baba ya tuka ko? Ko yaya mu kuka Musa?
Ba Musa.
Baba Musa ne ya tuka? Masha Allah, masha Allah. To ta je ta yi bacci. Kai me yasa kai bacci, Malam Khalil?
Yawwa. Me dalilin yin baccin?
Me dalilin baccin karkara daga sallah?
Dan bai yi bacci ba.
Ka yi kwanan zaune.
Kwanan zaune da ake cewa.
Ya yi kwanan zaune.
Kwarai ko, ƙwarai ko.
Kin san kwanan zaune?
Eh. A'a.
Ba ki san kwanan zaune ba?
Eh.
Zake, kin san kwanan zaune? Ka san kwanan zaune?
Kwanan zaune? A
Kakka yi bacci har safe.
Yawwa, a akwai bacci da ake yi ko in ce au baran dan musu da ɗan yaran da
yanzu ma tukunna ka mana bayanin kwanan zaune.
Eh, to shikenan, dan bani. A taƙaice kwanan zaune wani duk a mu ƙasa Hausa ana da wannan lakabin da ake cewa kwanan zaune shine me duk ana ranar jajiberi. Kun gane ranar jajiberi? To mutane ba sa yin bacci, musamman yara akan zo a zauna saboda an yi
Zake, kin san jajibere? Jajibere ba ta abu ba ta mai.
Yawa. Kin san me ake nufi da jajiberi ke ma?
Kin san me ake nufi da ranar jajibere?
Shine in ana gobe sallah.
A'a, bari mu ji Suhaila. Kin san me ranar jajibere?
Ba ta sani ba. Kai fa Malam Khalil, ranar jajibere.
Kar ka yi bacci har safe?
Ranar jajibere.
A'a, ranar jajibere yaushe ake nufi idan aka ce ranar jajibere?
Dan daga mic ɗin ka gaya mana.
Me ranar jajibe?
La ilaha illallah, gaskiya gaskiya akwai matsala fa.
To shi ma ɗan uwan ɗayan ne. Amma Malam Khalil fa, Malam Husaini.
Kamar gobe sallah ba ka yi bacci ba sai ka zauna.
A'a, ranar jajibere aka ce ranar jajibere wace rana ake nufi?
Ran da ba ka yi bacci ba.
A'a.
Ran da gobe sallah.
Yawwa.
Yawwa, shine a taƙaice.
Idan aka ce ranar jajibere ana gobe sallah.
Yawwa.
A ce yau za a sauke azumi, gobe sallah shi ne jajibere.
Yau ko kuma yawwa, ko kuma a ce gobe ne sallah, babbar sallah shine sai a ce ranar Arfa, ana kira ranar Arfa, wannan ana kira ranar jajibere.
Ranar jajibere.
Yawwa, to ka san abokan namu fa yawanci da yake a nan suka taso, Hausa tasu ta yi karanci. Da su musamman kaga shi Malam Khalid tun yana dan mitsitsi shekara 2 ya zo nan ƙasar Sudan. Su don haka kuma wuraren da yake ba ma da'iran Hausawa sosai da sosai, dole ya ma yi ƙoƙari akan hakan ma.
Amma kar mu yi tuya mu wanda albasa, ya kamata mu miƙa gaisu gaisu gaishe.
Jira, jira, jira.
To ina jin ka.
Kai baka gaya mana mai kai ranar sallah.
A'a, za mu zo, kakka damu.
Za mu zo, za mu zo.
An kama ka ne.
Yawwa.
Eh, ba laifi.
Haka na aikin da kake so ka yi.
Eh?
Ba laifi. Za mu zo za ba zan faɗa muku inda na yi sallah ta ni.
To shikenan, to kai tsaye to amma Malam Ammar, kai tsaye me?
Kai ma baka taɓa. Kai ma baka gaya mana yadda ka
A ni ai
Shi ma zai.
yi sallah ba.
zan faɗa, ni zan faɗa, ni ba na dan fara tsakura muku ba, ni ma na dan yi bacci. Aha.
Bacci bayan
Ai zan faɗa.
Ai
bacci ne
Ai to
baccin nan kowa
ko?
ai zan zo in faɗa yanzu dai kai tsaye
ma yana yin bacci.
Ai kowa bacci yayi, kowa yayi bacci.
kafin yauwa, kafin mu zo wannan za mu fara. Ina ga Malam Ammar dan mika gaishe gaishe zuwa ga sauran yan uwa. Kuma fa kamar yau mun manta ma ba mu je mun dan saurari karatun Alkur'ani ba.
Ya kasan da yake yau sallah ce har ma mun sha'afa.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To amma dai mu mika gaishe gaishen tukunna ko?
To shikenan, ba laifi. A miƙa.
Mu mika gaishe gaishen in ya so tukunna sai mu je mu dan ji mabuɗin kunne.
Mu fara miƙa sai mu ji kafin mu dawo sai ƴan uwanmu su ji su ma su miƙa abokanan mu sai su miƙa.
To na'am. To yanzu kai fara mika suwa zaka gaisa.
Eh, to na farko ni dai ina miƙa babban sallah na ga duk al'ummar musulmi.
Al'ummar musulman mu yau musamman
Kai har ma wanda ba musulmai ma.
Me yasa ba mu
eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh mana, har masu su ma sun taya su yi farin cikin sallah.
Me yasa?
Yau ka san ita a sallah, Malam Khalil, a sallah so ake kowa da kowa a duniyan nan musulmai su sanya mai farin ciki. Ma'ana da musulmai da wanda ma ba musulmai ba, domin rana ce ta farin ciki, rana ce ta annashuwa, rana ce ta kaza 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 da komai da komai da sauransu. So don haka duk wani makoci, duk wani wanda kake tare da shi a makaranta ne, a wurin aiki ne, a wurin wasa ne, a wurin ƙwallo da kace kana zuwa ƙwallo ɗin nan, abokanka.
Sau ɗaya kawai na.
Ya to ai ko sau ɗayan ne ana so mutum ya dage ya sanya musu, ya ƙoƙari wurin sanya musu farin ciki.
To ce.
Ka gane? So don haka a yanzu shi ma malam dan uwa Malam Amar ya ce yana gaida saƙon gaisuwarsa har duka, har ma wanda ma ba musulmi ba.
Bata san wannan ba. Ni duka nake gaisar da mutane.
Yawwa.
Ni kuma baka gaishe da mutane ba ka ce gobe sallah.
To ni a taƙaice kai tsaye wanda zan fara gaisarwa a cikin wannan shirin shine mai dukkanin abokanmu yara manyan gobe da suke kallon mu wanda suka fara bugowa, amma zan yi amfani da dama ɗaya musamman babban abokinmu Malam
Azra.
Abuya sosai.
Abuya, yawa Malam Abuya, wanda na ga kwana biyu ya daɗe bai ɗan samu dama
Waye mana Abuja?
Eh, Malam Abu watakila azumi ya ɗan bubbuga shi da yawa.
ya kira ba, yawa saboda azumi, ƙwarai ko ƙwarai ko, ba
Oh, wannan ƙaton?
A Saudiya, Abuya a Saudiya.
mamaki a cikin shirye-shiryen azumi yau da ƙasar Saudiya, yauwa sannan
Sannan ba za mu manta da Maryam ba ma a Saudiya.
yauwa akwai Malama Maryam, akwai Malama Fatima, akwai su ma duk za mu zo za mu gaishe da su.
Maryam, akwai Aisha, akwai Aisha. Yawwa.
Sannan ba zan manta da sauran abokanmu da suke kira, akwai ita ma Maryam daga ƙasar Najeriya, akwai Abdulrahman shi ma daga, akwai Ibrahim daga ƙasar Najeriya, Rumaisa, dukkanin su yauwa su
Najeriya. Akwai Ibrahim shi ma ɗin kusa yan gida ɗin, sannan akwai Rumaisa. Rumaisa ita ma take kira sosai.
Sai barka.
ma suna kira a cikin wannan shiri na mai albarka.
Sosai.
Muna miƙa saƙon barka da sallan mu gare su da fatan sun yi sallah lafiya.
Lafiya.
Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Sannan zan yi amfani da wannan dama again wurin miƙa saƙonnin gaisuwar dukkanin masu kallon mu da suke ƙasar Libya. Wanda mun ɗan yi musu gori wancan karan, amma sai gashi sun fara shigowa a cikin wannan shirin namu.
Eh, ranar suka shigo sosai ka lallai.
Yauwa, da kuma dukkanin masu kallon mu da suke ƙasar ina, da suke ƙasar Tashad. Ka san nan ma muna da masu kallo masu abin nan.
Eh, akwai masu kallon mu sosai, amma da ba mu samu waya daga nan ba.
Yauwa, ba mu samu waya su ma daga nan ba, da Ghana.
Ta sha da Ghana.
Yauwa, dukkanin su muna mika saƙon gaisuwar mu gare su da ma dukkanin yan uwan mu abokan mu da suke ƙasar Najeriya.
Sannan ina miƙa gaisuwa na ga Malam Habibu.
Yauwa, eh, Malam Habibu ba, eh, Malam Habibu yau na ga kai Malam Habibu ma fa yayi ƙoƙari fa.
Ko ina miƙa gaisuwa na mana.
To
Baka ce ba.
Waye?
Malam Habibu baya jin magana.
yayi shi Malam Habibu yau sallace A ka san me?
Ka san babba ne.
Malama Zakiya ce ta dan bata mai rai. Na fuskanta.
Zakiya ke kika ɓata mai, Zakiya kika ɓata mai rai.
Ke ce ko? Ke ce, ke ce malama,
Ina mintinsa?
Ai abu ne shi ne shi yasa.
baki kawo mai mintin shi ba, sallah ce baki kawo. A ina wannan telefon din nashi da na ga kin bashi dazu? Ita ta sa a jaka ta ɓoye mai, shi yasa yake cikin wannan. Ita To yanzu ba ga shi, bari a nuna gashi nan. Miƙo mai, kaga wata yar telefon, ka gani?
Ha, to gashi.
Yar telefon ce.
To kai tsaye ina ga dan uwa Malam Amar, ina ga za mu je ga yan uwa ko in sun shirya, abokanmu da suke cikin studio, manyan yaye da kuma mai dan sanya mana in akwai alkur'anin nan ko?
Mu je mu wannan. Su ma muna nan. Eh, kamar akwai Qur'ani.
In akwai alkur'anin nan a taimaka a sanya mana domin mu ji babuɗin kunnuwa ko ga musamman wannan rana ta sallah babba, cewa mun fito daga Ramadan, a ɗan ƙara tunatar da mu.
To dai shi dai yanzu karatun dai bai shiryu ba tukunna.
Bai shiri ba ko? To mu je masa mana ko ma menene in za su.
Ba su gama shirya ba tukunna.
Okay, to shikenan.
Ba su gama ba.
To.
Mu yanzu sai zan miƙa gaisuwa ta nima ɗin.
To na.
Zan fara da miƙa gaisuwa.
To na fara.
A farko ina miƙa gaisuwa ga iyayenmu.
Eh, na'am.
Iyayenmu, malamanmu da suke nan suke koyar da mu a na Afirka TV, wanda tun farkon Afirka, tun farkon Ramadan har zuwa sallah suna tare da mu.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan zan taƙaice gaisuwa na a wasu malamai da zan kamar su.
Gaskiya ne. Yawa.
Na farko yana gaishe da Malam Abdulaziz Sala.
Na'am. Na'am, Malam Abdulaziz daga ƙasar Niger.
Malam Abdulaziz Sala da ƙasar Niger da ma yana Saudiya.
Niger. Na'am.
Da shi da Malam wannan Shekarau.
Na'am, Malam Shekarau.
Eh.
Na'am. To da fatan sun sallah lafiya.
Malam Shekarau ta suka kaddamar da shirin musabaka, muna fatan sun sallah lafiya.
Eh, ƙwarai, ƙwarai sosai.
Sannan muna gaishe da Prof.
Na'am. Professor Balarabe Sani, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan watan Ramadan ɗin.
Professor Balarabe Sani Garko. Sannan muna gaishe da Dr.
Ƙwarai Na'am, Dr.
Rais.
Rais.
Yawwa, sannan muna muna gaida Malam Shu'aibu Bakar, wanda muna bashi mai addu'a Allah ya bashi lafiya.
Kuma da fatan Allah ya ƙara lafiya da kuma nisan kwana. Eh, na'am. Babban malami. Ya bashi lafiya, rashin lafiya.
Wayannan malaman su kaɗan daga cikin malaman da lissafo su kenan, wanda suna bibiyan mu Afirka TV, shirin yara ne amma baya wuce su.
Na'am. Yawwa, gaskiya ne, ko da yaushe kuma suna bada gudunmawa a cikin wannan shiri din.
Baya wuce su, haka muna sosai. So wannan takarai na wannan set na farko kenan.
Da sosai da sosai. Eh, na'am, gaskiya ne.
Ni zan baka dama kai ma ka gaishe da naka set na farko kai ma.
Eh, gaskiya ni ma zan yi amfani da wannan dama wurin in
Sai mu so su masu bayar kafin shirya. Amma kafin ka yi aga, kafin ka ji daman nan.
Eh, gaskiya ne, ya kamata za mu je mu saurari Alkur'ani daga yan uwa, ko yan uwa kai za su sa mana karatun Alkur'ani domin mu da wayannan abokan namu musamman ga sunan dukkanin su hafizai ne na Qur'ani, ma'ana ɗalibai ne na Alkur'ani.
Kafin ka je, za mu je mu saurari Qur'ani nan mu dawo. Eh, za su sa mana karatun Qur'ani sai mu ji insha Idan aka dawo su ma kowa zai mana karatu.
Yawwa, a taƙaice ba na to za mu fara zuwa mu saurari wancan wanda za mu saurara. To yan uwa, ku kasance tare da mu da ku ga baki ɗaya. Kada ku kashe akwatin talabijin ɗinku, ku kasance tare da shirin yara manyan gobe a cikin kuma shirin tasha.
Canja
Sai mun dawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن
La la la. Kai kai, wai baka san an dawo ne ba?
A an dawo ne.
To yan uwa, sannan mu mun dawo.
Mun dawo, ga mun dawo.
Ka san mun dan shagala ne gaskiya. Wannan dan uwa namu Malam Amir, ko in ce Ashek Amir, wanda na ga har babban limamin masallacin Saudiya, ma'ana Haramai ne, Sheikh Sudais ya masa addu'a na cewa insha Allah yana masa fatan cewa me zai zama limamin masallacin Harami insha Allah. Domin ka san Malam Amir ya yi ƙoƙari sosai da sosai. Na farko dai zan fara jinjina wa iyayensa, domin su suke wannan babban namijin ƙoƙarin, sai kuma malamansa da suka karantar da shi. Ya yi musabaka ne a wannan na iza'a ta Alkur'an da ke ƙasar Saudiya, kamar yadda muka saura muka samu labari cewa ya yi na ɗaya, wanda shi babban limamin masallacin Harami Sheikh Sudais Abdulrahman Sudais ya karrama shi, da kuma na'ibin shi shugaba sarkin Makka suka karrama shi, wanda har shi Sheikh Sudais ya sumbace shi, wanda kuma Bahaushe ne daga cikin Hausa mai irin ƙoƙari da Hausa mu da ke ƙasar Saudiya suke yi na karantar da 'ya'yansu da suke yi. A wannan kaɗan daga cikin intaji ne nasu. Muna fatan Allah ta'ala ya masa albarka, ya kuma wannan babban kyakkyawan fata da wannan babban limami ya masa a Sheikh Sudais, muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar. Kaga in Allah ya tabbatar zai zama to shine mutum na biyu bakin fata kenan muke fata, dan sukan sa mai mami future imam of haram, ma'ana limamin future na gaba wanda zai zamanto nan gaba insha Allah a Harami, zai zamanto kamar insha Allah baki na biyu kenan da ya sallah akan Allah ya tabbatar masa da alkhairi, Na sannan kuma muna jan hankali ga su ma sauran yaya kannan mu, abokan mu yara da sauran su ma su dage.
ya amfani da abin da ya karanta. yanzu dai muna da kira Ni zan fara ɗaukan kira yau.
Eh to ai sai wayar tana wuri na, wayar tana wuri na, wayar tana wuri na.
Ni zan fara ɗaukan kira. To shikenan.
Tana wuri na.
Ya shar a samun hands free. Salamu alaikum.
Kai ne.
Ba ki sa ba.
Ba kai za ba.
Ba mi sa ba. To shikenan.
To ba matsala.
Gaba za ka ɗauka insha Allah.
To shikenan, amma aje ta ma anan ko kuma mu sa hands free da kanmu. Yauwa, to shikenan. Kai tsaye kamar yadda muka yi alkawari Malam Ammar cewa za mu dan kewaya a gurguje ko da
Amma baka miƙa gaisuwan ka ba tukunna, kan zaka miƙa na katsar da kai.
Kwarai ko tabbas. Gaskiya ni ma zan yi amfani da wannan dama wurin miƙa saƙon gaisuwa ta musamman ga babban malamin mu, ko in ce babban malami wanda shi ma yana tare da mu a cikin wannan shirye-shirye da muke, musamman shirinmu na yara manyan gobe, wanda akwai 'ya'yansa da suka dinga samun kira sa Abdulrahman, shine babban malami Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Muna masa shi ma wanda ya kasance da mu a wurin shirye-shiryen Ramadan ko tafsirai, an sanya tafsirinsa a cikin wannan tasha mai albarka. Muna fatan yayi sallah lafiya tare da shi da wayannan abokai namu 'ya'ya da suke ba da gudunmawa a cikin wannan shiri, da fatan Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah kuma ta'ala ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya. Sai kuma babban malami shi ma zan miƙa saƙon gaisuwa ta musamman gare shi wanda na sai yana tare da mu shi ma a cikin wannan shirin, shine Dr. Kabiru Ƙofa. Na sannan sai kuma in tsallaka zuwa ga kafin na zo ne wannan daga cikin malamai kenan.
To ai yanzu ka kai gaishe da malaman ka arsu malaman.
Yawwa, kafin na ƙara so na zo ga sauran wannan. Yawa, to sai kuma akwai Malam Ali Yunus, shi ma da fatan yayi sallah lafiya, dukkanin su da suke garin Kano. Yawa, sai kuma Malam Ishaq da ke wannan Almadani. Yawwa, wanda babban malami ne da yana bada gudunmawa sosai da sosai a nan cikin wannan tasha ɗin ga masu bibiyan mu, da fatan da shi da iyalansa dukkanin sun yi sallah lafiya. Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Sai kuma babban malamin mu wanda ke nan ƙasar Sudan, wanda shugaban malamai na wanda masu da'awa a garin Kasala, shine Malam Sani, Sheikh Sani, wanda yake Sani Abdulmumin da ke nan garin Kasala, da fatan yayi sallah lafiya tare da shi da dukkanin makarrabansa, ma'ana mabiyansa ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, ya maimaita mana. So ina ga zan tsaya akan haka.
Ai ko baka tsaya ba zan tsayar da kai.
Yawwa, saboda dan gaishe gaishe suna da yawa, kuma ga lokacin namu, yawwa, ga lokacin namu ya
Amma yanzu sosai mun fara da yanzu mun fara da babban cikin su.
To na'am, eh.
Kabiruhum.
Eh, Kabiruhum.
Da Larabci ko?
Gaskiya ne. Eh, masu sauraron mu, Kabiruhum ma'ana babban su kenan. Kai ya gaya ma.
Ga Kabiruhum can.
Yawwa, mu dai ga wanda muka zaɓa.
Ga ka babban mu can.
Yawwa.
Yanzu na baka ka gaishe da mutane nan Sudan tukunna kafin mu je Najeriya.
Wani wurin kuma da.
Gaishe da mutane za ka gaishe da su a Sudan.
A taƙaice.
A taƙaice ka su wuce mutum 10,000.
Yawwa, yawwa.
10,000.
Eh, ka su wuce mutum
Wannan a taƙaice kenan, na san kana nan da su jingim da kake so zaka gaisa. Musamman a wannan sallah. Yau to yau Za mu dawo ai, ma'ana su zai taƙaice.
Biyu bas? A nan Sudan.
Salamu alaikum, da fatan kun yi sallah lafiya. Sheikh Nasir da Sheikh Umar.
Da fatan kun yi sallah lafiya.
Na'am, wayannan a ƙasar Sudan kenan.
A nan Ga Hajiya Zakiya.
Na'am, to nan kafin mu zagayo. Malama Zakiya, suwa da wa kike so zaki gaisar daga cikin ƙawayenki ko kuma wasu wanda kika sani a cikin ƙasar Sudan?
Wa za ki gaishe a Sudan? A Sudan wa za ki gaisar?
Wa za ki gaisar? Yani zaki musu tahani'a na Idi, Idil Mubarak alayhi.
Wa ke gaisarwa?
Suwa?
Ina gaisa.
Eh, suwa da wa?
Ina gaisa Zara ƙaunata.
Na'am.
Ina gaisa ƙaunata Khadija daga Najeriya.
Na'am. Masha
Ina gaisa Zara. Ina gaisa Elo. Ina gaisa
Ki daga murya da kyau.
Wa?
A?
Ki daga murya saboda Habibu ya ji ki.
Kina gaida wa kika ce na ƙarshe? Kina gaida wa kika ce ta ƙarshe?
Nuhu.
Nur, Nuhu.
Nunu.
Nunu.
A'a, Nuhu.
Nuhu. Oh, to.
Nuhu.
Nuhu, Nuhu. To da fatan ne, da fatan sun yi sallah lafiya ko? Na'am, Allah ta'ala ya maimaita mana. Wannan kaɗan kenan, za mu dawo kanki, ki tuno ki tuno wasu da zaki ƙara kai gaisarwa su ma daga ƙasar Nijar ko ina da sauransu.
Za mu dawo, ki ƙara tattaro sauran za ki yanzu. Za ki gaishe da mutanen Nijar.
To kai kuma yawa, to gaisar.
To gaisar kuma mutum ko rabin mutum ne.
Hello, ina wuni Malam Awal.
Na'am.
Kana gaishe da
Eh, yana jin ka.
Malam Awwal.
Yawwa, Malam Awwal.
Malawar kake gaisarwa? A nan Sudan yake?
Eh.
Na'am.
To shi kenan, Malam Awwal.
To da fatan yayi sallah lafiya.
Muna fata yayi sallah.
Muna fata kai sallah lafiya.
To Allah ya maimaita mana.
Masha Allah.
Kai ma za mu zagayo.
Za mu zago ka shiryo sauran.
Ka shiryo sauran da zaka gaisar a Najeriya da ma ko ina ne ma, har ƙasar Saudiya yin akwai.
Shiryo Najeriya. Mutanen Najeriya. Suhaila, Nan Sudan zaki fara gaisarwa.
Yawwa, dan kaɗan daga cikin zaki tsakuro mutanen ƙasar Sudan kaɗan.
Kar su wuce miliyan 1.
Yawwa, suwa zaki gaisar? Gaisar mana, ko kin manta su kawo Musa duk ba za ki gaishe da su ba?
A ku daina faɗa mata, ai za ta gaisar da kanta.
Ta sani, ta sana nan ma tana tare
Tana sanar da su. Fara. Kina gaishe da wa? To in taimaka miki, kina gaishe da baba. Ko ba ta gaishe shi?
Ina gaishe shi.
To ki ce ina gaishe da baba.
Ina gaishe da baba.
To sai kuma wa?
A ƙasar
Baba Musa.
Tana gaishe da Baba Musa.
Sai kuma wa?
Tuno sauran.
Yawwa, za mu dawo kanki ke ma again.
Tuno sauran, za mu tuno, zan dawo kanki.
To, ina ga masu kallon mu suna nan kasu manta cewa wannan shirin yana zuwa ne kai tsaye.
Sheikh Nasir?
Na'am.
To shi kenan, ba laifi. Sheikh Nasir ta dawo tana gaishe da Sheikh Nasir.
Na'am, Sheikh Nasir yana nan yana jin fatan yayi sallah lafiya.
Za mu dawo. Malam Habibu, wa kake gaisarwa? Hmm?
Ah, shi alewarsa kawai.
Kana gaishe da Alewa?
An ke gaishe da kakata.
Ka ce yana gaishe da baba.
Yawwa, to.
Yau Malam Habibu babba ne.
Malam Habibu alewa shi kawai yake gaisuwa na gaya masa kuma dan barik ɗin shi.
Ai, gwara ka sha.
To kai tsaye ina ga dan Malam Ammar, masu kallo kada su manta cewa shirin nan fa muna jiran su su kira kai tsaye kuma abokanmu suna nan kwance mu.
Ka shanye? Shanye. Shanye Na ji hannu. Ya kamata za mu je mu za mu je mu wanke masa Ni zan je in wanke masa hannu.
Au, to yayi daidai.
Sabida wannan.
To Ya kamata, ya kamata, ya kamata. To amma ina ga aida ka bashi tunda sallah ce. Dama sallah haka ake.
Eh, amma kare ɓata kayan sallan ai.
Eh, gaskiya ne, kuma inda ya adan nan ya fito dan dagwas-gwas da sauransu.
Kare ɓata mana kayan sallah.
To kai ina ga yanzu kai tsaye ni da ku. Kowa dai ya tuno ai abin da kafin mu je maganan gaishe-gaishe, sallah muke ciki. Malama Suhaila ɗazikin ike magana. Yanzu za mu dawo kanki again, ga mic na a kusa da ke, ki ɗan gaya mana kai tsaye ko kuma a ɗan bayani takaitacce na cewa a jiya bayan kin shiga gida da yamma, shin kin yi ziyarce-ziyarce? Ɗauki mic ɗin, miƙa mata mic ɗin. Kin san a ƙasar Hausa muna da wani, ko in ce a gida ke kin zauna a Zaria ko in ayan lokacin sallah ba ana zuwa a je a gaida mutane ba? A tafi ziyara, a je a gaisa da wa'ancan, a je a gaisa da wa'ancan, ko haka ne? To suwa da wa ka je ma ziyara a jiya farko, suwa da suka fara da su? Daga daga mic ɗin ki mana bayani. Eh, au, to kin sa alewa a bakin ki kai tsaye, to shikenan, bani in je zuwa ga ɗan uwa Malam Hussein. Malam Hussein, jiya bayan ka dawo daga sallar Juma'a, suwa da wa ka je ma bayan sallar, afuwan, sallar Idi na, bayan ka dawo shin ka yi ziyarce ziyarce? Ka gaya mana dai ka kwanta ka yi bacci kuma ka yi ma game. To bayan ka gama game ɗin, shin ka je wani wurin?
Eh, na fita ziyara ma abokina Amir.
Ziyarce ziyarce. Na'am, Malam Amir, sai kuma wa kuma bayan nan?
Shikenan.
Shikenan, wanda ka kai mu ziyara dare?
Eh.
To ka kyauta sosai da sosai. To kuma to sai kai kuma fa Malama Zakiya, jiya kin kai ziyara ga jama'a? Bayan an dawo daga sallar Idi kin ci abinci, kin yi bacci, kin yi bacci ke ma ko? Yawwa, to kin da yamma kin je ziyara? Kin je ziyara? Eh, kin fita ziyara gurin wa kika kai wa ziyara?
A?
Wa kika kai ma ziyara?
Gidan ƙaunar mamata.
Na'am, gidan ƙaunar mamanki kuka je? Masha Allah, ma'ana kuka kai mata ziyarar Idi ko? To amma kuma ai baki mika mata saƙon gaisuwar Idi ba a cikin wannan shirin. Ko? To da fatan ta yi sallar Idi lafiya ko? Eh, na.
Mu ma mun dawo.
To Allah ya maimaita mana. To kai ma malam, kai Bayan nan ka je wannan, da bayan an dawo daga sallar Idi, kai kuma ina ka je ziyara?
Salamu alaikum.
Ka ce mana dai kai ma ka yi bacci ko? Ka kuma yi dukkanin salloli ga baki ɗaya. To a tsakanin wannan sallolin da kai, shin ka kai ma wani ziyara?
Salamu alaikum.
Na je gurin
Salamu alaikum.
To kira ne?
Ba mu ba misa ba waya ta shigo ta katse.
To, ta katse. Yawwa. Aha, ka je ziyara? To na, da wa da wa ka kai wa ziyara?
Wani abokina a school.
Na.
Daga nan na dawo na je goma gurin wani abokina, daga nan sai na je
Ba shi da suna, kamata ya ka faɗi sunansa dan ya ji.
Yawwa, kace na je gurin wani.
Yawwa.
Na je gidan Muhammad Nazar kuma da Abdulgadir.
Na'am. Na'am.
Daga nan da na dawo sai na je gidan kuma wani abokina, shi yana sama.
Na'am. Ma'ana saman gidanku.
Sama ina?
Eh.
Haka ne?
Ko sama sama can sama?
Eh, last floor.
Ok, last floor.
Ah, saman gidanku kenan.
A gidanku kenan.
Eh.
Na, masha Allah. Aha. To bayan nan kuma shikenan sai za mu dawo kai ma ka ɗan ƙara abin nan. To dan uwa Malam Amar, zan dawo kanka tunda kai yanzu ka je ka tashi. Kai bayan da aka ba ki magana?
To ta tuno da wasu ne.
To ta, oh, to haka ne.
Yawwa, Gaya mana wa ki gaisar yanzu.
To gaya mana ina kika je jiya. Eh, wa kika je kai ziyara bayan gaishe gaishe?
Wa kika je ziyara?
Da daddare mun je Afra.
Na'am. Na'am, masha Allah. Kaji ni duk na ji wayannan ba su kawo wannan ba sallah kai.
Ah, sun je Afra.
To kin gani duk ba ku faɗa ba. Kun ga ta tuno ku kun ga nan a nan ƙasar su da muke akwai wurare da ake zuwa na yau.
Kun je Afra. Me kuka ci Afra? Me kuka je Afra?
Time out ne.
To ka gani duk ba ku mana bayani ba.
To, duk za mu zo su
Za mu dawo.
Afra na je ba.
To za mu dawo yanzu ga mana ke.
Yanzu ita ta faɗi Bayan Afra sai ina?
Na je ba ku sani ba. Sai lokacin ka je Afra ko?
Shikenan. To shikenan.
To shikenan.
Ni ka sai ina naje?
Na faɗa mana mu.
Ka sai ina naje? Wannan babban guri ne.
Masha Allah. Kai, za mu so mu ji wannan wurin.
Za ka zo ka san gurin?
Ai da wali.
Za mu yi guessing.
Yau yi guessing.
Guessing.
Alwaha?
Ba alwaha ba, ka faɗi. Park ka faɗi.
Ke kuma fa ina zaki je?
Oho.
Oho, yawwa.
Ta ba da amsa.
Ta ba amsa.
Ke fa?
Ina kike tunanin yaji? Ya ce ya je wani babban wuri, magana kawo mic.
Ka je babban masallaci.
Yanzu dai ku tsaya, bari da ke ta faɗa mana ina take tunanin naje.
Ina kike tunanin cewa ya je? Ya ce ya je wani babban guri.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A to mun fara samun kira ke.
Wa alaikum assalam. Salamu alaikum. Oyo. Ah, Maryam ce ko Khadija ko Aisha?
Kai, wannan Rabia ce.
Raliya?
Rabia daga ƙasar Najeriya.
Radiya ko Rabia?
Rabia, Rabia.
Rabia.
Yawwa, akwai Rabia, akwai
Aiwa, Malama Rabia. Kin yi sallah lafiya?
Kusan kamar Rabi'a.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
To Rabi'a.
Rabi'a.
Na.
To Rabi'a. Kin yi sallah lafiya? To wa za ki gaisar? Rabi'a kamar tana jin
Tana jin mu ta talabijin ɗinta. To kai tsaye Rabi'a ta mika saƙon gaishe gaishen ta zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Yawwa, muka ce Malama Rabi'a a kashe akwatin talabijin ko ki matsa. Ka san wani lokacin 'yan gida suna so su ji su kalla, in mun ce su kashe to ba zai yiwu ba, sai dai ita ta matsa ta dinga jin mu tana hango ta hoton talabijin ɗin.
Hoton
Yawa. Na'am.
Za ta gaishe da Anti Husna kamar.
To na'am, muna jin ki, gaishe gaishe da
Anti Husna mu a Sudan da.
Malama Rabi'a. To Malama Rabi'a ta katse, za mu dan tunatar 'yan uwa.
Ƙaunar mama ta.
Ya yi kyau.
Yau to kika kai mata ziyara ita ma? Masha Allah. To ina ga zamu dawo ko dan jan hankali zuwa ga 'yan uwa da Allah su dinga taimakawa, ko dai in an kira an ji ta shiga. Akwai 'yan uwanmu da suke control, suna su suke haɗa mu da su. To a faɗa musu suna, kasu ji cewa ai dan wani ya ɗaga su ba mu muka yi magana ba, su cewa ba wannan din bace ba, ma'ana ba tashar bace ba, ko ba mu din ba ne ba, shirin ba ne ba. To su saurara, mu din ne za a haɗa mu da su. Sannan in sun ji mun yi magana da Allah su taimaka su kashe akwatin talabijin ɗinsu, ko kuma su yaran su matsa.
Eh to amma yanzu yaya Umar yake ce mun ɗaya daga cikin abokananmu sun turo mana bidiyo ta WhatsApp.
Eh na'am. To na'am.
Ina ganin idan sun shirya samar ya Umar, idan kun shirya muna jiran ku muka.
To na'am.
Saboda mu ga kasan su saboda mu ga mu taya su murna da wurin mu ba ruwanmu.
Eh, murnar sallah, gaskiya ne, gaskiya ne. To muna fatan cewa su CI Umar za su taimaka su sa mana wannan bidiyo din ko kuma wannan abin nan.
Ka san ya Umar nan ma za mu shigo da shi da ya shayar.
Ai dama musamman shirinmu na ƙarshe domin mu nuna ma 'yan uwanmu cewa ba wayannan fa su ne masu me yawa masu taimaka mana a cikin wannan shiri din.
Masu saka mana wayoyinku.
Da fatan za su kasance tare mu a shirinmu na ƙarshe a wannan shiri din insha Allah. Sai mun dawo.
Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulmin duniya, azumi mun kare lafiya alamai mai. Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulmin duniya, azumi mun kare lafiya alamai mai ta mana.
Alaikum, sunana Walida Abubakar Malam. Ina gaishe da uwayena da iyayena, kakannina da kowa da kowa na. Ina gaishe da ma'aikatan Afirka TV 3. Ina musu barka da sallah.
Salamu alaikum, sunana Muhammad Awal daga Kano, daga Najeriya. Ina taya al'ummar musulmi da fatan an yi sallah lafiya.
Ni sunana Fatima Awal daga Kano da Najeriya.
Ina wa kowa fatan alheri. Barka da sallah.
Barka da sallah.
Sunana Muawiya Ali. Ina gaida yayyina da ƙannena da abokanaina da fatan an yi sallah lafiya da ma'aikatan Afirka TV.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gaishe da iyayena da kakannina da yayyuna da ma'aikatan talabijin na wannan Afirka TV da fatan an yi sallah lafiya.
Azumi mun kare lafiya alamai mai ta mana. Darussan da suke wata na nufin a ɗabbaƙu ne da su, don samun rahama matsaloli sai a kawar da su.
Bari sai mun dawo, bari su dawo. To bari, oh to a eh to to sauri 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 sauri.
Eh, mun dawo fa. To je ka. Je ka ka dawo.
To yanzu yan uwa, kamar yadda kuka sani dai an ce yau ta sai Malama Zakiya.
Duk sun gudu sun ban mu daga ni sai Malam Aliyu sai Malama Zakiya. Yanzu ba ta gaisa da mutane.
Yau take sallah.
Yau take sallah.
To ka san dama a sallah shi yasa ne musu nasiha cewa su dage su yi ƙoƙari kada su ci tuwon sallah da yawa. Ka san in mutum ya ci tuwon sallah da yawa wani lokacin akwai yan matsala kaɗan. Haka ne? Yau don haka muna nasihanta yan uwa yara in za a tafi ziyarce-ziyarce, domin na san yanzu misali zan so kaɗan yi wa abokanmu bayani, Malam Ammar, kafin wannan ƙawayen ko abokan namu su dawo, cewa me yanda kai sallaka a ƙasar Sudan. Mana ko kuma yanda sallah take kasancewa a ƙasar Sudan.
Eh to eh to wato ka san subhanallah ita a Sudan za mu ce yanda ya saba sallah a Najeriya ko a Niger, sallah a Sudan daban take.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sallah a Sudan gaskiya daban take. Za ka ji kaman babu ɗanɗanon sallah.
Dan a gaskiya dan kasan ko mu baƙi gaskiya ne, gaskiya ne.
Babu ɗanɗanon mu a gurinmu 'yan Najeriya da muka taho ko kuma 'yan Niger da suka taho, ba ina magana 'yan ƙasa ba.
Eh, ma'ana yanayin al'adu da ɗabi'u sun canja gaba ɗaya, ba iri ɗaya ne.
Yawwa, yanda muke ko yanda muke tarban sallah a gida.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko yanda muke tarban sallah. Kai in aka ce ma gobe sallah,
A gida ba?
tun a gida ka ji gobe sallah za mu ci nama, aka ji yara suna ihu gobe sallah.
Yawwa, gobe sallah za mu ci naman bakila, duk irin wannan abubuwa, kowa cikin walwala.
Za ka gari ya cika, sannan ga babban abu ka san ana watanda.
Yawwa, shi yasa nake ce masu wannan sori tunda ba su taɓa sallah a irin ƙasashen Najeriya ba, misali Najeriya, Nijar.
A ita ta yi ai.
Su Zakiya, Zakiya, kin taɓa yin sallah a Nijar? Kin taɓa yin Idi a Nijar?
Jiya.
Eh, Idi kin taɓa yi? Ko a Sudan kaɗai kika tunda kike yi Idi?
Na taɓa yin shi.
Yawwa, to zaki ɗan eh lokacin baki da waye baki san yanayin yanda idin yake ba ko?
Ta taɓa Nijar amma ba lokacin ba ta da wayo sosai ko?
To shikenan, kai tsaye kana mana
Ina da bidiyo lokacin da ina ƙarama, ina da bidiyo lokacin da ina da ƙarama, na ƙarama.
to ko yawwa, da sallah ko irin shirye-shiryen sallah da ake yi. To za mu zo ki mana za mu zo ki mana bayanin wannan abin nan da sauransu.
To muna samun kira. Muna samun kira.
To kira ne.
Muna samun kira. Eh, akwai kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai tsaye wannan karan za mu dinga sa handsfree ne. Na'am, wace ce muke tare da ita daga ƙasar Najeriya?
Jafar ne.
Au, to Malam Jafar daga ƙasar Najeriya, barkanka da shigowa cikin shirinmu.
Malam Jafar ya miƙa sallar.
Na'am. Malam Jafar, kai tsaye zan baka dama a cikin wannan shiri ka miƙa sakonnin gaishe-gaishenka da kowa da kowa a faɗin duniya.
Ka gaji?
Duk wanda kake so ka gaisan ma a duniya yana sauraron ka, ka miƙa mai saƙon gaisuwa.
Ina gaishe ku gabaki ɗayan masu wannan TV.
To muna amsawa gabaki ɗaya tare da mu da bakin mu gabaki ɗaya muna amsawa.
Muna amsawa.
Sai kuma wa?
Sai ina gaishe babana Adamu daga Bauchi.
To masha.
Sai babana Iya daga Bauchi. Sai babana Bawa daga Bauchi.
To na. Na'am.
Da dukkan mutanenmu da suna Bauchi.
To masha Allah, da fatan sun yi sallah lafiya ko?
Da fata an yi sallah lafiya.
To wani tsaraba kake da wani sako zaka ba abokananmu?
To Allah ya maimaita. A cikin shiri da muke ciki, a cikin wannan shirin wannan, oh to subhanallah.
Ya tafi.
To amma dai Malam Jafar ya yi ƙoƙari ya gaishe da al'ummarsa ko in ce mutanensa wanda yake so ya gaisar, da fatan zai ƙara kasancewa da mu a wani shirin na gaba, zai ƙara yin list ɗin mutanen da zai gaisar.
Malam Jafar ya tafi. Sosai.
Za mu ba shi dama ko mutum nawa ne ya gaishe da su. Yawwa. To
Habibu, wa kake gaishewa?
dan uwa Malam Amar, ina ga kaɗan ci gaba ne, yawwa, dan a taƙaice briefly.
Yawwa. To kaga ita sallah a nan a taƙaice sallah wanda ya saba sallah a gida ya zo yi sallah a nan zai ji kaman ba sallah yi ba.
Yau. Na'am. Eh na'am. Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kawai dai a yi maneji a yi sallah mutum ya farin ciki.
Dan sai ka tuna min.
Kaga kaman faɗa ne, kaman faɗansu ne.
Yawwa.
Ka je masallaci ka dawo ka je ka yi bacci.
Kawai shi ne.
Na farko ba za ka fita, ba za ka iya fita yawo ba.
Ba fita yawo, gaskiya ne, saboda zafi da ake yi, sannan ba abin hawa.
Babu abin hawa. Na farko babu abin hawa, sannan ga zafi sai dare.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, sai yamma daga zuwa dare a nan ne ake harkoki.
Yamma ko yamma sai ku tafi gadin.
Yawwa, wannan hada'ik da sauransu.
Yau to gadin Allah na tuba mu dai iya.
Ka san mu, subhanallah, mu a irin guraren mu ko in ce a ƙasashen mu yawanci ba mu da irin wannan al'ada na zuwa hadika ko in ce garden.
Ya amma ni ka san a garinmu akwai.
Eh.
Inda nake akwai dai ka san mu mun waye.
Eh, akwai irin su akwai irin alakai haba mu a Kano mu da muke da irin kai subhanallah.
Ka san mu mun waye ba irin Kano ba ne. Mu ba kamar Kano ba ne, mun fi su wayewa ko?
Muna
Yawwa.
kai ita ma 'yar Kano ce, baka ji me ta ce ba lokacin nan?
A ita 'yar Zaria ce ko? Yawwa.
Zaria ina wani irin Zaria ke a Kano kika girma kina ki ce mun wannan da sauransu. Aha. To kaga misali akwai irin wannan wurare da ake zuwa su a nan ƙasar Sudan, za a ce akwai za a je gadin mutane uba da 'ya'yansa gabaki ɗaya a tattara family gabaki ɗaya sai a je wannan wurare a je a zauna a sha shayi a ci abinci a yi hira a yi kaza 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 da sauransu.
Dukkan su tafi.
Wannan kaɗan daga cikin al'ada kenan saɓanin mu da sallah.
Amma mu ka san kuma yawwa kuma wannan abin gaskiya muna kiran iyaye musamman iyayenmu maza da su dinga haƙura su yi haƙuri a dai sallan nan ko da su ɗaya ne a ɗauke mu yara da su mama da su anti da su goggo da su mhm da su kowa.
Yawwa. Eh na'am. Eh na'am. Eh. Eh. Eh na'am. Eh na'am. Aiwa. Na'am. Eh na'am. Da kowa. Wannan gaskiya al'ada ce mai kyau gaskiya da take sada zumunci.
Yauwa a ɗauke mu je mu zauna mu yi hira.
Na'am.
So kaga wala bisaraha wani baban baya zama da mu, baya zama da yaran.
Bari gaskiya ne, gaskiya ne.
A sallan ma da ya kamata a zauna ba a zama da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So a ɗauke mu a fita da mu mu je mu shirya mu je mu ɗan yawo mu yawata. To muna ganin haka zai fi shawara muke ba iyayenmu. Iyayen maza su yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ma'ana wannan wani salo ne na sada zumunci. Auto ana nuna min cewa an kira kai tsaye, ina ga zaka ɗaga mana ga wani ko kuma yau kai tsaye ina ga za mu dinga sanya hands free ne kawai domin yan uwa su ji duka gaba ɗaya.
Yauwa. Mu dinga ɗaga darar kawai ya fi mana sauƙi. Eh, kawai su dinga sa mana daga can.
To na'am, baddal.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maimuna.
Muniratu, Muniratu ko daga ƙasar Togo.
Muniratu daga Togo.
To masha Allah.
Wannan zan ba ta gaishe dukkan mutanen Togo.
Ga yawwa da ma kai hannun duk duniya ma gaba ɗaya.
Munira.
Na'am.
Kina nan kalau? Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Barkanki da zuwa shirinmu na manyan gobe. Ke ce kika fara kira daga Togo.
Yau amma shirin ma gaba ɗaya tun da muke gaba ki ɗaya haka muna mata lale marhaban, sannan kuma muna ba ta dama a yau duk wani sako da take ɗauke da shi ta isar.
Amma shirin gaba ɗaya. Sannan kin ga hannuna? Munira. Allah sarki na so na bata kamar Munira bata nan.
Malama Munira tana nan, tana nan ko? Tana nan, ina jin alamun kamar tana nan.
Malama Munira bata nan.
Malama Munira ta tafi, gaskiya ne, da mun ba ta kyauta ta musamman na sweet ɗin sallah ko?
Eh, na so in ba ta kyauta na minti ne, amma tun da bata nan bari in ba Malam Habibu.
Eh, amma duk da haka yauwa Malam Habibu zai wakilce ta.
Malam Habibu gashi. I sai ya kara.
Mun gode ƙwarai sosai da sosai, yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shirye-shirye da muke na sallah.
Zan ajiye masa Ajiye maka nan?
Yau zaman namu zama ne na sallah, don haka za mu zo kai tsaye.
A'a, ba sai a bashi zai buɗe da kansa.
Ina ga kamar yadda dan uwa Malam Ammar yake wannan jan hankalin iyaye ko in ce yan uwa na cewa a zauna a tattauna da sallah, shi ma wannan abu ne na me da zai sanya farin ciki da annashuwa tsakanin yan uwa, kamar yadda kaga Malama Zakiya da Malam Habibu ga suna ana ta dan wasanni kaza kaza da sauransu.
Kaka tsinka masa.
Wannan abu ne mai kyau. Muna fatan yan uwa za su ci gaba da kasancewa da yin wasanni ko in ce da yin shigungulu ko hidindima na sallah. To kai tsaye Malam Ammar, kamar yadda ka faɗa cewa yanayin sallah a mu ƙasashen mu na kamar Najeriya, Niger da sauransu, muna da al'adu wanda suka sun sha bamban da nan ƙasar Sudan, wanda za mu so Malam dan uwa Malam Hussein ya ɗan yi mana bayani.
Sosai.
Na san dan uwa Malam Hussein ya taɓa yin idi a Najeriya, haka ne? Baka taɓa yin idi a ƙasar Najeriya ba? A nan Sudan kaɗai ka taɓa yin idi? To a nan ƙasar Sudan, a nan ƙasar
To fa.
Ni na taɓa yi.
To ka taɓa yi kai a ƙasar Najeriya ko?
A Niger?
Na'am.
Kuma na taɓa yi a Ni ma.
Yauwa, ka taɓa yi a Sudan da Najeriya. To ɗan gaya mana a taƙaice, kai wanne a matsayinka na aboki yaro ƙarami, wanne irin ɗan bambanci ka gani tsakanin bambancin sallah da Sudan da ƙasar Najeriya?
Da sallah masallaci yana da sallah, in ka dawo daga masallaci za ka zauna ka yi bacci. A Sudan ma kuma in ka dawo daga masallaci za ka zauna ka yi. Kuma a Naija da
To kai tukunna in
Eh,
safe.
tambaye ka Malam Khalil.
na'am.
Kai dai baccin nan sai an yi shi ne?
Yanzu na ce ma bacci, na shigar da bacci ne wannan.
Ai mana. Ga waya nan ana kira.
To ana kira kai tsaye. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, da muke tare. To waya ta katse.
Ba mu yi sa'a ba.
Na'am, kana mana bayani cewa a Najeriya ai ka san misali a Najeriya a wanne jiha, a Lagos ko?
Kana mana bayani.
Akwai irin yadda ake yanayin hidindimun sallah a wannan ko? A Lagos ko? Ya sha bamban da yadda ake yi a Kano, Bauchi da sauransu, haka ne? To dan yi wa masu sauraron mu bayanai, yan uwan mu, abokan mu. Shin ya kai sallah a can ƙasar, ka yi bayani a Sudan, ya kai sallah a lokacin a can Lagos inda kake?
Ka riƙe ta haka.
Shekaran shi biyu ba zai
Ba shi da waya, ba zai tuna ba lokacin.
Eh, gaskiya zai ba ka iya tunawa ba.
Da wahala.
Kai tsaye to Malam Hussein, kai yi mana bayani.
Shekara na faɗa da lokaci.
Malam Hussein, yi mana bayani a gurguje a taƙaice.
Me bambanci tsakanin sallan Sudan da sallan Najeriya a gurinka?
Sallan Sudan in ka fito daga gida ka ga a Naija, in ka fito daga gida ka ga titi kowa ya fito zai tafi masallaci. Amma a Sudan sai ka ga ma ba kowa a titin.
Ana saboda
Motoci da wuya suke zuwa su wuce.
Ma'ana saboda ƙarancin mutane kenan ko?
Eh.
Da sauransu.
To muna samun kira, bari mu ɗauka.
To kai tsaye akwai kira a muna mu ƙara.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakina.
Barkan ku da shan ruwa.
Yawwa, barkanki dai da sallah, da fatan kin sallah lafiya ko kina hidindimin sallah lafiya.
Barkanki da san ruwa kuma barkanki da sallah.
Amin.
Sakina.
Eh, Malama Safina.
Eh, to Malama Sakina, zan baki dama ki gaishe da kowa da kowa a gidanku.
An sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau.
Lahiya kalau.
Sakina.
Eh, mun ji sunanki Malama Sakina. Ki dan matsa da kusa da akwatin talabijin ɗinki Malama Sakina.
Shekaran ki nawa?
A yau ba ruwanmu da tambayar shekara. Ko? Yau so muke Malama Sakina ta isar
Wai ruwan mu
Ta yi gaisuwan sallah.
da sakonnin gaishe-gaishenta.
kuma ta karanta mana sura.
Na'am. To Malama Sakina, muna jin ki.
Ina gaida baba yaran gida.
To masha Allah.
To sai kuma wa?
Uma.
La ilaha illallah.
Allah.
Malama Sakina ta gaida baba baban gida da fatan ya ji ta kuma yana saurare da ita.
Ina ci kati. Ina ci kati.
Kuma Sakina kamar shine farkon shigowar ta ita ma din.
Eh, ita ma gaskiya dai Sakina wannan shine shigowanta na farko.
A'a, ba farko ba ne, ranar ta kira.
Ko?
Ka tabbatar? Ka hakikance? Ka hakinance?
To kai tsaye dai koma dai wannan dai Malama Sakina muna godiya sosai da kuma da fatan za ta ƙara kira.
To mun gode mata, mun gode mata. Muna nan dai muna cikin Abuya daga Saudiya, Malam Fatima da Baba da Rumaisa daga Najeriya, da Malam Muhammad.
Eh, na'am, Abuya da su Malama Fatima da Malam Abubakar da Malam kamanta akwai Malam Ahmad shi ma shi kansa, da fatan su ma suna nan, na san suna tare da mu.
Sosai shi ma din. Akwai Maimuna ma.
Eh, na'am, akwai Malama Maimuna, ga sunan dai mutane daban-daban.
Muna nan muna ta cikin su.
Eh, to kai tsaye Malam Ammar, ina ga za mu baka dama ka ƙara ci gaba da gaisar da wanda zaka gaisar, amma kai ma zan ma iyaka a nan ƙasar Sudan kawai.
A nan Sudan?
Eh, a nan ƙasar Sudan kawai.
To yanzu barin gani. Wa nake da shi a Sudan?
Waye ma baka da shi a nan ƙasar Sudan?
Kowa ma ban da shi, kowa nake da shi.
To shi kenan.
A na farko a Sudan ina gaishe da Habbubata.
To na'am.
In ji su da faɗa.
Eh na'am.
Habbubata.
Eh na'am, dan musu bayani me ake nufi habboba.
Tana nan In aka ce habboba ana nufin Kaka.
Kaka.
Yawwa, kaka.
Kaka.
Na'am.
Yan Misira kuma su ce tita.
Aiwa, tita.
Tita. To ina gaishe da habboba ta nan ƙasar Sudan take nan a Wilayatu Jazira a Managil.
Na'am. Na'am, da fatan ta yi sallah lafiya.
Managil. Muna fatan ta yi sallah lafiya da ita da yaranta gaba ɗaya, Malam Umar da abokina Jaddo da iyalinsa.
Na'am.
A sannan ina gaishe da abokinmu ɗan matsiri shi ma kamar wannan, Fathar Rahman.
Eh na'am. Na'am, da fatan dukkaninsu sun yi sallah lafiya.
Ina gaishe da shi. Sun lafiya.
Na'am.
Sannan idan na karkato na dawo can cikin Matuk.
Na'am.
Matuk ita ma a ƙasar Jazira take.
Na'am.
So ina gaishe da iyayen Hauwa.
Na'am.
Hauwa tana aure a nan Saudiya.
To na'am, ita ma a Saudiya.
Akwai Siham.
Na'am.
Ina gaishe da ita. Sannan akwai idan muka dawo akwai Maha.
Ina ga zan za mu dan baka haka kai tsaye.
A to kaman gangaro ci mana, gangaro, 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 gangaro.
To shikenan, gangaro, Karasa, karasa. To amma ai kaka na ga alamu ne in mun baka zaka cinye mana lokacin ne duka gaba ɗaya.
Sai in gangaro cikin Sudan. Ba zan cinye ba. Bari in sauri.
Baka san cewa ne, baka san cewa ne.
A da wuri hawa ina ci a bannin yi ko? Ina ci a bannin karasa.
Shine sai mu dawo next, mu dawo next. Gaskiya ne.
To shikenan.
Kuma dukkanin mu abokai ga sunan, kowa yana da nashi gaishe gaishen.
A wannan karasa ko bari. To shikenan, na ƙawata.
Yana da nashi gaishe. Yawwa, to shikenan.
In bari.
To ke ma za mu dawo ɗazu kin ce ke ma kina da kai, ba za mu dawo kanki ba yanzu. Malama Zakiya ce bata gaisar da mutane da yawa ba. Malama Zakiya, ina mic ɗin nan yake in bata? Ba au to kaga ma inda suka ɓoye shi.
Ga sha gurin akarama kallahu.
To Malama Zakiya, zaki gaisar mana da ci gaba da gaishe gaishen ki suwa da wa a mutanen ƙasar Nijar.
Niger. A Niger wa za ki gaisar?
Iya. Mene?
Faɗi sunan ko ma waye zaki gaisa ki ce kina masa barka da sallah.
Faɗa da ƙarfi.
Ina gaishe.
Ni ba na jin ki.
A?
Faɗa da ƙarfi. Na'am, kina gaida wa kina wai sai ta ji sai kun ji ta, ni ba ina ji ba.
Ba na jin ki.
To kai ma kanka ji mana.
Eh to shikenan tun.
To faɗi faɗi, amma dai faɗi da ƙarfi ɗin dan su ji. Yawwa, yawwa, to suna so su ji waiwa zaki, kin ga sun yo gayya.
Sinati.
Faɗi faɗi faɗi.
Ina gaida kakata.
Yawwa, masha Allah.
Kakata.
Sai kuma wa? Ko kakaki kaɗai kika sani a ƙasar Nijar?
Ina gaida Sumayya.
To kina gaida sama, da fatan sun yi sallah lafiya.
Sumayya.
Usai Usai Sumayya Salisu.
Da fatan sun yi sallah lafiya ko? To mun gode ƙwarai sosai da sosai. A ina ga Malam Ammar, wannan abokan namu ga su nan yau fa zaman namu fa zama ne na sallah ɗin, na idi ɗin.
Shi kaiwa za ka gaisar?
Gashi nan malam gurin yayi face-face da gashi nan dai a alewa ce, lemo ne, ruwa ne, kaza kaza da sauransu, duk dai gasu nan.
Ai gashi na ya face-face. Akarama kallahu har ya sha ya ƙoshi shi ma ɗin. Ni na ajiye a gurin sabida.
To a ɗan uwa Malam Hussein, kai ma ci gaba da gaishe gaishen ka a Najeriya.
Khalil wa za ka gaisar a Najeriya?
Zan zo kanka, zan zo kanka Malam Hussein.
A ba Khalil ba kai Hussein nake so in ce.
A Najeriya
To amma tsaya, ina Hassan?
Hassan har yanzu bai taho ba.
Bai to amma Hussein ya zo.
Eh, ma'ana a Hassan ya riga ba haife shi ba?
Hassan bai zo ba, haife Hassan ba tukuna.
Oh to
Ba haife shi ba. Ta yana sa yan biyu ne ku.
ka san an ce Hassan wa ana faɗin Hassan da Hussein ko?
Hassan Hussein. Na sunan shi Hussein Hassan Salisu Barau Jibrin Muhammad Abdulrahman.
Yawwa to. To nan faɗi faɗi suwa za ka gaisar, ci gaba.
A Najeriya ina son in gaishe da duka 'yan uwana
Allahumma amin.
da su kawuna da dukkansu dai, da fatan sun yi sallah lafiya.
Allahumma amin.
Allah ya maimaita mana.
To ni dai kawo kawo.
To na'am, kai ma za ka gaisar kai kuma.
To kai kuma za ka gaisar.
Ina gaishe da iya da Hajiya da Baba Salisu da Baba Sagiru da
Na'am. Ai sai kuma wa?
Shikenan?
Har yanzu akwai sauran guda shida.
Yawwa, to za mu dawo ba su za.
To ba su daga baya ka karasa.
A sauran guda ɗaya ne.
To yawwa, to ƙara.
Eh to karasa ɗayan.
Na manta sunan shi. Da Abdulrahman.
To shikenan.
To da Abdurrahman.
To yana gaishe da baba da yawan da ya mata sunan shi.
Baba Abdulrahman.
To nan.
Ke kuma wa za ki gaisar mana a Najeriya?
Yawwa, a Najeriya suwa za ki miƙa wa saƙon gaisuwa?
Kin ga akwai kyamara tana kallon mu.
Wannan kawai.
Ana so na zauna
Akan hijabi?
a kusa da maza.
Yawwa to shikenan kai ki zama. To shikenan.
To na'am.
Karanta.
Karanta.
Suwa za a yi, suwa za ki gaisar sunaye?
Eh karanta sunayen. Sa a bakinki.
Yau
Eh, au ko yi wasan
yau
Ki ga baki gaishe da kaka ba.
sheki. Za mu dawo ƙarshe, sai mun zo ƙarshe.
Zan gaishe da kaka.
Ne sauran how many minutes mu
Na'am.
Aiwa.
tashi?
Kai.
Malak.
Da wa kuma?
Gogo.
Goggo.
Five miss call.
Yasa baka ji ka jira. Na'am.
Haji.
Haji ko Hajiya?
Hajja.
Hajja.
Na'am.
To, tana gaishe da Hajja.
Sai kuma wa?
Sai wa?
Sai da mamanki.
Malak, ka bar da ita. Sai kuma wa? Ta manta. To kai tsaye dan wani ga.
Kin manta? To shikenan.
Yawwa.
A dawo gare ka.
Yawwa, to ni ma gaskiya ni na wani sin ni ma nan ƙasar Sudan kawai.
Cikin Sudan. Cikin Sudan. Ai kai ma cikin Sudan muka tunda cikin Sudan nake.
Dan Allah ni ba za a taimaka.
Aka
Ni ba za a taimaka a banni in dan fita daga Sudan din ba.
Ai kakka fita tunda ni ma ban fita ba.
To shikenan, zan yi amfani da wannan dama in gaishe da ni kaina a cikin wannan shiri namu na yara manyan gobe.
Kai kanka?
Eh.
Wannan son kai ne.
To ya zan ba zan gaishe da kaina ba?
A kai me za ka gaishe da kanka?
To ya zan ba zan Malak.
Muna samun waya to.
Au, to waya. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna samun.
Da su Batige.
Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga shi nan wanda ya
Abdulrahman daga ƙasar Najeriya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, Malam Abdulrahman daga ƙasar Najeriya, kai tsaye zan baka dama ka fara isar da saƙon gaishe gaishen ka tukunna na barka da sallah.
To, daga farko dai ina gaishe da iyayena.
Na'am, suwa da wa zaka gaisar? Na'am. Sai kuma
Sai ina gaishe da Sai ina gaishe da kakana da kakana da kakata.
Na'am. Na'am. Da fatan sun yi sallah lafiya.
Sai wa?
Bayan haka kuma ina gaishe da dukkan jama'an musulmi na
To na'am.
Sai kuma wa?
birnin tare.
Na'am.
To shi ke sai ina gaishe dai da dukkan ƴan uwana.
Ba ka gaishe ni ba.
Baka gaishe ni ma. Baka gaishe
Da kuma ina gaishe da kawo Abbas da Nafisa.
To
Ah, to shikenan, tana ji ta mata amsa. Ba gaishe da Rauda ba, ba gaishe da Haniya ba, ba gaishe da Abdulbasit ba.
To duk kowa ai duk ina gaishe su duk tunda duka ƙannena ne.
To, muna To muna godiya.
To shikenan, duka kannan su ne uwa musulmi duka yana gaishe su.
To muna godiya ƙwarai sosai da sosai.
Mu ma muna gaishe duka mutanen Jos ko Kano.
Yawwa.
Jos ko Kano.
Eh, duk ma ina gaishe su.
Na to muna amsawa, muna amsawa. Sai kuma to Malam Abdulrahman, da fatan kana ko za ka ɗan mana bayanin ya kai sallah a nan, ɗan wanne gari ne ma kai tukunna?
Naija.
A Najeriya.
Kano.
Eh, a wanne gari kake a Najeriya? Kano, Jos, Abuja, Lagos, ina ne ko kuma ina?
Jos. A Jos.
A Jos kake? To masha Allah. To ko za ka ɗan mana bayanin yadda kai sallah a garin Jos?
Sani yake ji.
To na yi sallah cikin farin ciki.
To masha Allah, masha Allah. To Allah ta'ala ya maimaita mana, da fatan Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa lafiya.
Ah, sannan muna samun hotuna da dumudumin su yanzu nan.
Auto haka ne. To mun gode ƙwarai sosai da sosai, Malam Abdulrahman. Da fatan zaka ci gaba da hidindimin sallah lafiya.
Kaza na goge iyana.
Na'am.
Na ci naman kaza na goge iya.
Masha Allah. To me yasa kai kuma baka amma da fatan ka turo mana mu ma namu rabon ko?
Ba ai kuma kuna da naku tun da zai
A to gaskiya to amma kuma kai ai naka muke so ka turo mana.
To ba komai, za ku gani.
To yayi daidai, muna nan muna jiran ka, mu ma kuma za mu turo maka irin namu yanda muka ci naman sallah da. Yawwa, sannan to a taƙaice ziyarce ziyarce ina ka je ziyara? A garin Jos ina ka je ziyara jiya?
Ai ba a gani, ba a jin shi saboda gurin daban-daban ne.
Au, to na ce wai tambayar da na ma na ce ka kai wasu gwaggwa ziyara da ina da ina da ina bayan ka dawo sallar Idi?
Eh, a duka wannan ka ai duk na ka kai musu.
Yawwa, masha Allah. To da fatan dukkanin su Allah ta'ala ya sa sun yi sallah lafiya ko?
Lafiya lau, amin amin.
To Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Mu ma muna miƙa saƙon gaisuwan mu ta barka da sallah gare ka ta musamman kai kanka, Malam Abdurrahman.
To na gode.
To mu ma mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum, shukran, jazita khairan. Na'am, assalamu alaikum. To kaga ni na ga wai shin wannan irin abin nan duk ku zauna wuri guda, sai wannan ya tafi nan, sai wannan ya tafi nan. Ni wai sallar kenan ku dan ba ku je kun ci sa'a, ba ku je irin wuraren da ake yawon sallah ba, shine za ku shigo cikin Au, wai goron sallah, in dai goron sallah ne wannan ta kwana gidan sauƙi.
Goron sallah ba.
Kai ɗazu ba sweet gaban ba, bari mu a to me kake so in baka?
Station 4.
PlayStation yawon sallah zan baka daga nan zuwa Afra.
To ba komai.
Yawwa, to zauna kawai. To don haka a yan uwa, kun ga yadda shirin namu na barka da sallah yake kasancewa. Za ki sani? Au, to ana kira. Assalamu alaikum, ai haƙuri, da wa muke ta? Malama Zainab daga ƙasar Najeriya. Hello, assalamu alaikum. Malama Zainab daga ƙasar Najeriya, da fatan zaki miƙa saƙon gaisuwarki na barka da sallah kai tsaye.
Ina miƙa barka da sallah zuwa ga 'yan uwana.
To na'am, da fatan sun yi sallah lafiya. Kaman da suwa da suwa?
Hello?
Hello, muna jin ki. Nace kina mika barka da sallah ga yan uwanki, sai kuma suwa?
Hello?
Aha. Malama Zainab.
An ga hotunan ne, ban gani ba.
Ai ba mu ma zo ba tukunna, kira aka ƙara yi. Malama Zainab ce ta shigo, kuma kaga bayan da za mu karɓi mu ba mu wannan ba ko ba mu amsa nan ba. Na Malama Zainab, me kika ce?
Saƙon gaisuwa na zuwa ga na Abuja, Kano, Bauchi, Lagos, duk ina gaishe su.
To masha Allah, duk suna amsa, mun karɓi bakin su, mun ce musu suna amsawa.
Duk suna amsawa.
Sai kuma suwa? Baki da?
Sai kuma na cikin
Au, to muna godiya ƙwarai sosai da sosai. Sannan kuma ba za ki miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga sauran abokanmu da suke shigowa cikin shirin nan ba na sada zumunci, kamar su Ibrahim, ga sunan duka da sauransu?
Ina miƙa musu saƙon gaisuwa na, ina musu barka da sallah, fata an yi sallah lafiya, sai kuma ina gaishe
Hadda Suhaila?
To wayanta ya katse, wayanta ya katse. To amma dan uwa Malam Ammar, shirin dai kaji dai yanda yake dan ta tafiya, amma kai tsaye ina ga ba za mu dan samu dama wurin dan jan hankali zuwa ga kan abokanmu ba, Malam Ammar?
Na'am.
Kai ka tafi can kana wani kawai dan mun ce mun ce muna ma yara nasiha cewa a dinga zama irin ana hira, ana tattauna irin wannan ko zai kamanta da cewa cikin shirin mu.
Wai muna hira da Suhaila. To ai hira muke yi ko? Muna hira ne. Muna hira ne ma
To shikenan. To ina ga mu samu mu yi amfani da wannan damar wurin dan jan hankali kaɗan zuwa ga 'yan uwanmu a yanayin yanda ake wannan, ake yanayin yawon sallah ɗin nan, ko in ce ake hidindimin sallah ɗin nan.
shikenan. Yawon sallah.
Akwai nasihohi ko kuma da dan jan hankali da ya kamata a ce mun wa da yawa da yawan gaske gaske.
Ai akwai sosai. Da yawa.
To don haka kai tsaye na farko yawa.
Amma na farko, tun da yanzu an gama sallah yi komai. Na farko, 'yan uwan yara manyan gobe.
Na'am, ko ana cikin sallah ba a gama ba. Yawwa, na'am.
Idan za mu je ziyara, kamar yadda muka faɗa, kar mutum ya fita shi kadai.
Na'am. Gaskiya ne, na'am.
Mun dai ga yanzu motoci za su yi wa a Najeriya sosai.
Eh, sosai da sosai. Amma duk ƙasashe, ba wai Najeriya ba.
Idan da kana ganin A'a, wai mu misali Najeriya, Niger, inda muke sallah iri ɗaya.
Eh, na'am. Su Kamaru, Chadi da sauransu, eh, duka ga wannan sallah ɗaya ce.
Inda muke sallah iri ɗaya misali.
Har da ma 'yan Ghana yawanci, wannan.
Yawwa.
Na'am.
Kaga yanzu motoci yawa suke ƙara yi.
Sosai da sosai.
Idan da kana ganin motoci 10 ne, yanzu zaka fara ganin 20.
Eh, na'am. Eh, gaskiya ne.
Kuma a lokaci ɗaya.
Eh, ƙwarai ko.
Misali, in kana ganin motoci 1000 ne, za ka gansu 2000.
Na'am.
Saboda mutane wayanda suke wani gari sun dawo hutu gida.
Sun dawo musamman. Kaga sai kai bari.
A'a, kuma
Sai kai ke tuna min cewa kaga kamar wani al'ada wanda gaskiya abin yana burge ni matuƙa sosai da 'yan nan garin suke a yanayin tafiye-tafiyen sallah ɗin nan da ake yi. To amma kafin mu yi wannan bayanin, ina ga za mu je mu dan saurari kaɗan daga cikin abin da wayannan 'yan uwa ko yayyan mu suke ɗauke da shi a cikin wannan shirin tare da mu da 'yan uwa. Ku kasance tare da mu sai mun dawo. Shikenan, assalamu Ina yawa hotuna ne kai ko za mu gani wanda aka kawo mana yanzu yanzu nan a cikin na adan sallah.
Eto, za dai mu je mu ga hotuna sun shirya. Hotuna ne aka turo yanzu yanzun nan. Aka turo muka kuma sai ya Umar ya yi ƙoƙari ya shirya mana su.
Yawa suka je sai to Allah ya saka musu da alkhairi. Da fatan za ku kasance da mu, wanda kuka turo yanzu yanzu nan za ku ga wannan hotuna din naku. Da fatan kuna cikin hidindimin sallah din lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulmin duniya, azumi mun kare lafiya, ala maimaita mana.
Amina, za ki je barka da sallah? A ina?
A lokaci ba ya tsaya.
To, an gode Amina. Sai waye?
Yawa ko.
Bobbo, za ka je barka da sallah? A ina?
A Yola.
A Yola?
Eh.
To, ka samu kuɗin barka da sallah?
A'a.
To, kai gaisuwan sallah.
Ina gaishe da mutanen Afirka TV duka.
To, da suwa da 'yan uwanka na gida, waye da waye kake gaisarwa?
Duka 'yan gidanmu.
Faɗi sunansu.
Adda.
Dawa?
Da mama.
Da waye?
Da Dandadi.
Da addan daɗi? To, Allah sa sun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana ko? Eh, kefa me sunanki? Ya sunanki? Sunanki Maryam? To, kin yi sallah lafiya? To, Allah ya maimaita mana. Ku fa ya sunanku 'yan mata? To, kun yi sallah lafiya? To, ku yi gaisuwan sallah.
Muna gaishe da 'yan Afirka TV 3 da addalayenmu da babanmu.
To, da fatan an yi sallah lafiya. Allah maimaita mana me? Na yaushe?
Na gaba.
A daina shagaltuwa rayuwar banza a kawar da su. Makaranta zuciya ta samu ɗimbin darasu na gyaran tarbiyya, Rabbu ka maimaita mana. Barkanmu da sallah 'yan uwa. Barkanmu da sallah 'yan uwa na musulmin duniya. Azumi mun kare lafiya, ala maimaita mana.
Yawon barka da sallah. Yawwa, to za mu aika da goron sallan ku zuwa Afirka TV 3 a filin yara manyan gobe na gaisuwan sallah. Kai me sunanka? To, sunanka Yusuf B Yusuf. Kun yi sallah? Kun yi sallah lafiya? Kai fa abokinsa, ya sunanka?
Yasir.
To, Yasir, za ka yi gaisuwan sallah?
Eh.
To, gayar da mutanen ku.
Salamu alaikum. Muna muku gaisuwa 'yan Yola, 'yan Joro Manu, Allah ya kawo mu rana ta sallah.
Kai fa?
Sunana Muhammad Tahiru.
To, gashi kuna wasan sallah ko?
Eh.
Ina za ku je yanzu?
Za mu je yawon barka da sallah.
To, kai gaisuwan sallah.
Ina gaishe da addana, ina gaishe da Hajara daga Kano, ina gaishe kuma da yayana.
To, kai fa malam?
Salamu alaikum, sunana Bilal Dahiru Haruna.
To, bismillah.
A ni da farko ina gaishe da ma'aikatan Afirka TV 3 gaba ɗayansu da Ustaz Abdulaziz Salam Nijar. Sannan kuma ina gaishe da ƙanwana Hajara a garin Kano, birnin tarayyar Najeriya. Sannan kuma ina gaishe da babana a Ngurore.
Me sunansa?
Sunan shi Alhaji Sani, Allah ya sa sun yi sallah lafiya.
To, amin.
Sannan kuma ina gaishe da 'yan garin mu Taraba, ƙauyen Joro Manu kaf, ina gaishe su, Allah ya sa sun yi sallah lafiya.
To, Allah ya maimaita.
Allah ya karɓa mana ibadun mu, Allah ya sa mun yi azumin mu.
Ɗimbin darasu na gyaran tarbiyya, Rabbu ka maimaita mana. Barkanmu da sallah 'yan uwa na musulmin duniya. Azumi mun kare lafiya, ala maimaita mana.
Barkanmu da sallah 'yan uwa na musulmin duniya.
Baka ɗauke ni ba. Ɗauke ni mana, ɗauke ni.
Azumi mun kare lafiya, ala maimaita mana. To, sai na ɗauke ka yau.
Ɗauko, ɗauko ni, ɗauko ni. Gashi na, gashi, gashi, yawa.
Barkanmu da dawowa 'yan uwanmu daga wannan hutu da muka je muka ga hoton da aka turo mana yanzu yanzu nan Da bidiyo da aka ɗauke mu aka turo mana.
Salafi, salafi, salafi. Da kuma bidiyo na. Wannan 'yan uwa suke gaishe gaishe.
Muna musu godiya, sannan muna faɗa muku za ku yi tura kuma da abubuwan ku mu sa, ko da ba yanzu ba za ku yi tura bayan mun gama shirin.
Na'am.
Insha Allah lokaci mai zuwa za mu shiga ma mu nuna muku hotunan ku insha Allah.
Yawwa. Na'am, insha Allah.
Eh, wannan jakar fa?
Yawon sallah zan je. Ana gama shirin nan, ka san an je yawon sallah ana ba da ɗan Goron sallah.
Yawon sallah ka je? Goron sallah.
To, in aka ban dama ta tana nan, Ana ban ko sai in dan buɗe sai in sanya.
Ni ka san goron sallah nake bayarwa? Nawa goro nake bayarwa ni?
Kai.
Ai goro aka ce.
To, ba ni goron zan siyar.
Ba ce kuɗin sallah ba. Ko goron sallah.
Goron, eh, a.
Goron sallah.
A'a, ni ma ina da shi zan
Ka san dan uwa, kamar yadda kai bayani a ɗazu.
Yau muna magana kan tafiya, jan hankali.
na dan jan hankali.
Yawwa, wai oh, to haka ne.
Eh, shi ita mic ɗin na daina buga ta a ƙasa.
Dan jan hankali ga sauran 'yan uwa. Wai kuna nufin taki ce?
Yawwa.
Naki yau da ita zan je yawon sallah na in an tashi.
Muka ce ƙanana.
Eh. Yawwa.
Ƙananan yara kar su daina wannan.
Tafiya su kaɗai.
Su kaɗai.
Yawwa.
Duk inda za a yi ku tafi da babba.
Sannan yawwa, a kasance Gaskiya ne, wannan shawara ce da kuma jan hankali ne.
Tafi da babba. Yawwa, sannan iyaye kar su ce wa ƙanana a'a ba za a fita ba.
Eh, na'am. Eh, ƙwarai ko.
In yaro yana so je ziyara, ko ba ka ba?
Eh.
Ko ba ka, Malam Khalil Ibrahim?
Haka ne, haka ne.
Zai iya zuwa ziyara ya yi ƙwallo?
Ba shi Duka wannan wasanni abin da ake so a sallah a yi.
Eh, zai je ziyara ya ƙauye. Wasanni ana so mutum ya yi farin ciki.
To amma Na'am.
Yanzu an sallah ne?
Sallah ce mana, yanzu ana bukukuwan sallah.
Eh, ka san shi da yake dan uwa Malam Husaini, dan uwa Malam Husaini ya zo ne a nan ba sallah.
Jiya
Ka san kamar yadda ka faɗa, mu mukan ce wai dan uwa an kira shi lokacin da ya zo sallarsa ta farko a nan ƙasar Sudan, sai yan uwan shi suka kira shi na cewa To na
Ya haƙurin katse maka muryanka. Ina ganin ina samun kira.
To.
Assalamu alaikum. Barka zuwa Afirka TV, Malama Fatima.
Malama Fatima, ka da fatan Malama Fatima kin ji saƙon gaisuwar da muka tura miki.
Barka. A ita larabci ya kamata a mata.
To na
Mata barka sallah da larabci.
Alo.
Kullu aam wa antum bi khair.
كل عام وأنتم بخير.
Eid Mubarak.
Mubarak alaik.
To shikenan. To yanzu abin da nace, zan baki dama ki gaishe da mutanen da za ki gaisar.
Kai tsaye ba.
Saudiya, Najeriya duka ko Niger.
Ina gaishe da yayata, kuma ina gaishe da yayana, kuma ina gaishe da babana da mama.
To muna fata babar mama sun yi sallah lafiya.
Na'am, sai kuma wa za ki gaisar, Malama Fatima, a Najeriya ko Niger ko ina ma mun baki dama, duk wanda kike so ki gaisar, Malama Fatima, ki gaisar.
Ba ta.
Ina gaishe da kuma a wannan nake a Saudiya.
To a nan ƙasar Saudiya.
To a ƙasar Saudiya banda mama da mama za ki gaisar?
Na.
A banda baba da mama, wa za ki gaisar a Saudiya?
Saudiya zan gaishe da halata.
Za ki gaishe da khala. Muna fatan khala ki ta yi sallah lafiya. A khillat fa babu wanda za ki gaishe da kawaye?
Na'am.
Na.
Asdiqa.
Na ce a kawaye wa za ki gaisar?
Na'am.
A ina?
A kawayenki.
A cikin asdika naki na makaranta ko na kaza ko ma wane ne, kina da dama da ki gaishe da su, ki musu barka da sallah.
Asdika.
Ina gaishe da wannan ƙawata Zara da kuma Nawal da kuma Siham.
Za mu gama. Yanzu za mu gama.
To da fatan sun yi sallah lafiya ga baki ɗayansu.
Iya, sun sallah.
To na'am, a cikin abokanmu na san dai Malama Fatima kina daga cikin wanda suke yawan kira a cikin wannan shiri namu na yara manyan gobe, kuma na san kin yi abokai, akwai irin su Abuya da suke nan ƙasar Saudiya. Za ki ce kina gaishe su?
To ki jira.
Na'am.
Iya. Ina gaishe ma da yayata Hauwa da kuma Aisha.
Na'am, da fatan sun yi sallah lafiya.
Iya.
To Allah ya maimaita mana, da fatan Malama Fatima za ki kasance da mu a wani shirin namu na yara manyan gobe.
Da ƙanina Usman.
To na shi Usman muna sauraron shi.
To, a ba Usman ɗin.
Na'am, Malam Usman.
Usman.
Na'am, Malam Usman, ka yi sallah lafiya? Ka yi sallah lafiya? To na'am, da
Usman Yusuf ya katifa ne.
To Malam Usman, ka dai ci tuwon sallah dai ko, Malam Usman?
Da naman sallah kuma.
Yawwa, ka ji tuwon sallah da naman sallah.
Eh?
Eh, na ce ka ci tuwon sallah da naman sallah ko?
Da naman sallah.
Ina jin ba ma jin Malam Usman.
Ba ma jin shi Malam Usman.
Ina jin za mu ba sa haƙuri saboda layin su yayi wani iri da yawa.
Eh na'am, ba yana hayaniya ba, ba a ji sosai da sosai.
Za ki ba shi goron sallah ne? To shi kenan, ba laifi, mun gode.
To, Malam Usman, muna godiya ƙwarai.
Muna gode Malam Usman da mama da baba da suka kira, muna fatan an yi sallah lafiya.
Na'am.
Ga wani nan ya yi sallah lafiya har ya
Na'am, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, mun Gode ƙwarai sosai da sosai, da fatan za ku turo mana bidiyo ɗinku da kuma ya zo ƙarshe.
Amin. To ka san fa shirin namu ya kare gaba ɗaya fa.
To ai na ga shirin ya ɗauko daɗi domin ga 'yan uwa da yawa suna ta wasanninsu na nuna farin ciki da sallah.
Ki dinga Allahu akbar, Allahu akbar.
Da fatan dai 'yan uwa kamar yadda kuka ga shirin dai gashi yau sabon salo ne ko?
Allahu Akbar.
To Allah yawa yawa to nan mana akwai jan hankali ko dan gaya musu wani takbir ya kasance ya kamata a ce sun yi.
Eh, ga Suhaila tana mana takbiratul Eid. To karasa mana mu ji. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd.
Masha Allah, namu wannan ita ce kabarbaran da ya kamata a ce mu yara duk inda muke mu cika gari da wannan kabarbari ko wayo Malik.
Masha Allah. To shikenan.
Yawwa.
Ƴan uwan yara manyan gobe, duka duka a nan shirin
Malik ya iya Arab.
Kai.
namu ya zo ƙarshe. Sannan muna sanar da ku za ku iya turo mana da videos ɗinku da barkar sallan ku da wasannin sallan ku da ziyarar ma da kuka je kuka yi.
Na'am. Na'am.
Muna fatan za ku turo mana saboda mu sa ƴan uwanmu su taya mu barka da sallah, ma mu taya ku barka da sallah.
Na'am.
Duka duka nan nake cewa abokanan namu Malama Suhaima ko ba malama bace?
Eh. Suhaila.
Suhaila. Suhaila da ga akramakallahu babban malami Habibu.
Suhaila, sai dan uwa Malam Khalil, ga Malam Habibu, Malama Zakiya, ga Malam Husaini, sai kuma yan uwa yawwa.
Muna gaishe shi, ga Malam Khalil, Malama Zakiya, yawwa. Sannan za mu gaishe da yayin masu ɗaukan hoto Malam Yaya Hamatto da Yaya Ammar, Ammar babba, ni Ammar ƙarami, shi Ammar babba.
Yawwa. Na'am. Malam Ammar, na'am. Eh, na'am. Yawwa, to da Ammar, ai yau Ammar ɗin guda uku ne.
Sannan eh, uku ne. Eh, sannan Ammar, Ammar ɗayan, Ammar shi ma ɗin muna gaishe da shi.
Yawwa, muke tare da su. Na'am. Eh, shi ma ɗaya Ammar ɗin, sai yaya Shahir, yaya Ariba, sai kuma
Sannan Yaya Shahir, Yaya Ariba, sannan mai fitar da shirin gaba ɗaya wato Yaya Umar, shi ma ɗin Umar biyu ne da mu kenan.
yawwa makhrijin shirin. Yaya Umar, na'am. Eh, na'am to.
Sannan muna gaishe da mai kowa mai komai shugaba, eh, muna gaishe da shi.
Na'am, babban darakta ya shugaba, da fatan dukkaninsu za su ci gaba da yin hidindimin sallah lafiya.
Lafiya, yawwa.
Sannan da ma dukkanin yan uwanmu da suke wanda suka samu damar kira da wanda za su ba ma su samu damar kira din ba, da wanda ma suka yi ƙoƙarin kira ba su samu ba, muna musu fatan barka da sallah. Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗaɗaɗaɗa lafiya, da fatan kuma za su ƙara kasancewa da mu a cikin shirinmu na barka da sallah, a cikin shirinmu na yara manyan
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 gobe. Da
gobe,
gobe, kar ku canza tasha.
haka muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
kar ku canja tasha.
Canza tasha.
Aiwa.
To shikenan, sai wani sati in Allah
Sai wani sati.
Na sai wani ranar jibi.
a sati, sai jibi, sai jibi.
Na.
La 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 la.
لبسنا ثوب جديد.